Waɗannan ayoyi suna magana ne akan ni'imomi da Allah subhanahu wa ta'ala ya ni'imtar da su ga bayi.
Na'am.
Wato bawa ba zai taɓa morar rayuwarsa ba, ba zai taɓa isa zuwa ga nasara ba, har sai ya kalli irin goma ta arzikin da Ubangiji ya mishi. Idan mutum zai kalli ni'imomi da Allah ya ni'imtar da su a kansa, to za su ja shi zuwa ga ganin girman Allah. Za kuma su sa ya haƙura da abin da ya rasa don ya samu mafi girman abin da ake so a samu.
Na'am.
Ji da gani farashinsu ba zai yi ɗaya da motar hawa ba. Ba wadda Allah zai mai ji, ya mai gani, ya kuma yi tuntuntuni game da waɗannan ni'imomin, sannan ya shiga baƙin ciki don bai samu mota ba. Domin inda za a ba shi motan a karɓi ganin ko a karɓi jin ba zai yarda ba. Ashe ya samu abin da ya fi abin da ya rasa kima. Shi yasa ƙarshe za mu ji Allah ya ce wa atakum min kulli ma sa'altum.
Allahu Akbar.
Tuni tuntuntuni game da ni'ima da Allah ya maka, yakan maka jagora zuwa ga ganin girman Allah, zuwa gaba wa Allah subhanahu wa ta'ala hakkokinsa da yake banta da su. Suna jan bawa zuwa ga haƙuri kan abin da ya rasa don an mishi abin da ya fi abin da ya rasa. Sannan sukan ba shi dama ya fahimci Ubangijinsa shi kaɗai ne kawai zai iya ba shi kular da rayuwarsa za ta gudana a kai. Abu na farko da Allah ya ambata cikin waɗannan ayoyi da za mu karanta, ni'imar musulunci.
Na'am.
Ni'ima ta aiko manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam zuwa ga al'umma. Duk abin da mutum zai nema a duniya, duk abin da mutum zai nema a duniya, ba wani abu da zai samu mafi kima kamar a ce shi musulmi. Ƙimar abun bai kai haka ba. Ƙimar abun bai ɗara a ce kai musulmi ba ne. Ka yi imani da Allah, ka yi imani da ranar alkiyama. Duk wata ni'ima da za ka ɗaga ido ka kalle ta, ni'imar ba ta kai ni'imar aiko maka manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To da Allah ya magana akan waɗannan ni'imomi, ayoyin gaba sai yi magana akan riƙe addini da kyau. Shine kulli ibadiyal ladina amanu yuqimus salata.
قل لعبادي الذين آمنوا يقيموا الصلاة وينفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلال.
To bayan yayi bayani akan ni'imar musulunci, sai kuma ya ja hankali a riƙe musuluncin da kyau. To da aka gama wannan kuma sai ya dawo kuma kan ni'imomin rayuwar duniya. Ya mana rana, ya mana wata, ya fitar da abinci, ya fidda kaza, ya fidda kaza. Matukar baka bi lissafin yadda Allah ya lissafa ba, amsa ba zai fito maka. Jama'a mun fahimta? Hakkin Allah a ware shi, matsayin Allah a ware shi, ni'imar da Allah ya maka na aiko manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da alkhairan duniya da lahira, ka san shi, ka bashi ajinsa.
Na'am.
To idan ka san wannan, sai kuma a nuna maka yadda za ka yi alaƙa da Allah, alaƙa mai kyau. To sai a koya maka addini, sai kuma a zo a ce to wannan ni'imomi kuma da ka gani a rayuwar duniya, an yi teku, an yi jiragen ruwa, ga rana daga jikinsa a matso sola, a yi kaza, a yi kaza. Amma in ka ce waɗancan biyun a yi watsi da su a dawo kan waɗannan, wallahi ba za ku more su ba, za ku more su ba. Sai dai in kuma mora kuke so ku yi irin moran da arna Kafirai suka yi wa rayuwar duniya. To su kuma dama rabonsu na lahiran da duniyan duka shine aka ba su a duniya. Kaga wannan kuma mai imani ba zai yarda da haka ba. Allah ya sa mu dace.
Amin.
To sai Allah ya ce alam tara ilal ladhina baddalu ni'matallahi kufra.
ألم تر إلى الذين بدلوا نعمة الله كفرا وأحلوا قومهم دار البوار جهنم يصلونها وبئس القرار وجعلوا لله أندادا ليضلوا عن سبيله قل تمتعوا فإن مصيركم إلى النار.
Allah madaukakin sarki ya ce alam tara ilal ladhina baddalu ni'matallahi kufran. Allah ya ce kai mai karatu ko sauraron karatu, Allah ya ce baka gani ba, baka yi dubi ba zuwa ga waɗanda suka canza ni'imar da Allah ya musu da kafirce ma Allah, wa ahallu qaumahum daral bawar, har suka jefa jama'arsu, mutanensu gidan halaka. Alam tara ilal ladina baddalu ni'matallahi kufran. Allah ya ce baka yi dubi ba, baka lura ba zuwa ga waɗanda suka musaya ni'imar da Allah ya musu na musulunci, ni'imar da Allah ya musu na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ni'imar da Allah ya musu na rayuwa a garin Makka, kufuran suka musanya da kafirce ma Allah, wa ahallu qaumahum daral bawar, kuma suka ja mutanensu zuwa gidan halaka. Jahannama yaslaunaha, Allah ya ce jahannama ce za su je su shige ta. Kasa duk iskancin mutum ya isa ya rufe ƙofar jahannama ne?
Na'am.
Jahannama yaslaunaha, Allah ya ce jahannama ce za su shige ta. Allah ya ce wa bi'sal qarar, Allah ya ce tir, haka ne ko? Jahannama yaslaunaha, jahannama ne za su shige ta, wa bi'sal qarar. Allah ya ce ya munana wannan wajen zaman matabbatan. Allah ya ce matabbata ta yi muni. Mutum ya gama rayuwansa gaba ɗaya a ce a jahannama zai je ya rayu. Allah ya ce rayuwa makoma ta yi muni, wajen zama ya ƙazanta, wajen zama ya yi muni. Waɗanda suke shiga cikin wannan ayan duhulan awwaliyan su ne mutanen Makka.
Na'am.
Mutanen Makka Allah ya musu goma ta arziki. Duk wani alkhairi da aka ɓuɓɓugo da shi, Malam Saddam, kamar a ce famfo za a yi wa mutanen anguwa, to sai aka yi famfon a cikin gidanka, aka ce kowa ya ɗiba. Kaga kai kan ai kafi kowa mora.
Ƙwarai.
Ko aka yi shi a cikin anguwanku, aka ce kowa daga cikin gari ya zo ya ɗiba, ku da famfon ko rijiyan yake ƙofar gidanku, kun ga kukan aisha kundum. To wannan alkhairin daga garinsu, daga cikinsu aka tsiro da shi. Ni'ima ce ko ba ni'ima ba ce?
Ni'ima ce.
Ni'ima ce.